Sauƙin kai na nuni ne ga hali na gari, wato hali na mutunci, na karamci, na yafiya da nuna kawaici ga dukkan abin da ya faru gare shi na ɓacin rai. Manufa, idan mutum ya cuce shi ko ya zalunce shi ko ha'ince shi, idan aka zo aka mishi ban-baki, wato aka ba shi haƙuri, nan da nan yakan haƙura, yakan fahimci rayuwa ta yadda ta zo, wato baya ɗaukan rayuwa da zafi, baya ɗaukan gaba ko fushi ko tashin hankali a duk lokacin da aka fusata shi ko kuma aka tayar mishi da hankali. Shi kuma sanyin zuciya na nuni ne ga mutumin da baya ɗaukan abu da zafi a cikin al'amuransa. Ko da yaushe za a same shi cikin natsuwa, cikin kamala, cikin kwanciyar hankali. Ko da yaushe za a same shi yana da kyawawan mu'amaloli, ɗauke da kyawawan ɗabi'u na mutunci, na karamci, na girmamawa ga kowa. Kuma shi ko da ka ɓata masa rai, baya tada hankalinsa, baya ɓata ransa, ballantana ma har a kai ga cewa sai an ba shi haƙuri ko an rarrashe shi ko kuma an biya shi wani abu daga cikin abin da aka jawo mai hasara ko aka zalunce shi. A taƙaice, da sauƙin kai da sanyin rai suna tafiya ne ga mutum guda. A duk lokacin da mutum yake da wannan ɗabi'ar, za a same shi da ɗayan. Kenan idan yana da sauƙin kai, za a same shi da sanyin rai. Sai kuma sanyin jiki. Sanyin jiki na nuni ne ga mutumin da bai da kazar-kazar, baya ɗaukan abu da gaggawa ko kuma garaje. Duk abin da yake yi, za a ga yana aikatawa ne saiɓi-saiɓi, wato cikin yanayi na kamar kasala-kasala, zai yi ba zai yi ba, zai yi ba zai yi ba. A nan zan dakata tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.